Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wani application mai muhimmanci wanda za ku yi amfani da shi wajen sayan data mai sauƙi ko kuma sayan kati mai sauƙi, wanda za ka iya amfani da shi wajen ka sayi data ka yi amfani da ita, kuma za ka iya amfani da shi wajen kai business na sayan data, ma'ana ka sayi data kai ma ka sayar kuma ka samu wani abu. Wani application zai matuƙar taimaka maka wanda za ka iya amfani da shi wajen samun kuɗi, kuma za ka iya gayyato mutane a cikin wannan application. Yana da matuƙar muhimmanci, zai taimaka maka sosai sosai. Haka zalika wannan application zaka iya transfer na kuɗi da shi da dai sauran abubuwa da yawa duka zaka iya yi da wannan application. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon, mu nuna muku yadda za ku yi register da wannan application. Haka zalika mu nuna muku yadda za ku fara business da wannan application din da kuma yadda za ku samu kuɗi da shi. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To da fara zamu fara nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan application. Saboda haka, cikin sauƙi yadda za ku yi, sai ku shigo cikin wannan application, ko kuma akwai link a description, ko kuma akwai link da muka ajiye a description, za ku yi amfani da shi wajen ku je ku ɗauko wannan application ɗin, ko kuma ku shiga cikin website na shi wannan application ɗin. Za ku ga link ɗin da ya a cikin description wanda za ku yi amfani da shi, wanda kuna shiga zai kawo ku je ku yi installing na shi wannan application ɗin, wanda zai kai ku Play Store. Idan kuka yi installing kuka buɗe cikin sa, zai watso muku wannan fuskar kamar haka. Bayan ya nuno muku, zai ɗan yi searching, gashi nan zai buɗe muku wannan fuskar. To sai ku iyo ƙasa, sai ku scrolling zuwa sama kamar haka. To za ku ga yana sassauya. Idan ya shigo wannan guri na ukun, to za ku ga wannan gun da aka rubuta "Get started". Kawai sai ku clicking akan sa. Inda kuna yin clicking, gashi nan zai baku damammaki guda biyu, ga login ga kuma create account. Sai ka shiga create account, wanda na farkon nan abin da ake buƙata ka saka shine cikakken sunanka, ma'ana full sunanka da kake amfani da shi, ma'ana sunanka da surname ɗinka, sunan mahaifinka. Sai kuma nan username, ma'ana kamar nickname ko in ce inkiya da kake amfani da shi. Na san dai duk wanda yake harkar irin platform da dai sauransu ya san me ake kira username. Zaka zo ka saka wanda nan kuma zaka zo ka saka email address ɗinka, ma'ana email ɗin da kake amfani da shi a cikin platform da dai sauran application na irin hanyoyin samun kuɗin nan da kuma sayan data da dai sauransu. Sai kuma wannan gurin sai ka zo ka saka phone number, ma'ana lambar wayar ka. Sai wannan house address, wanda kawai zaka saka adireshin ka, ma'ana unguwar ku inda kake ko kuma adireshin gidanku da dai sauransu. Nan kasa kuma zaka zo ka sa referral username. A cikin wannan bidiyon gashi nan kamar yadda kuke gani, mun saka referral username ɗinmu, wanda shine za ku yi amfani da shi ku saka a nan, wanda idan kuka zo ku za ku ga misali za ku ga wannan gurin, sai ku saka shi wannan username ɗin, gashi nan a fuskar bidiyon nan. Sai ku iyo nan ƙasa kuma, wanda a nan ƙasa abin da za ku saka shine password ɗinku, wanda bayan kun gama, misali bari ku gani, wanda kamar yadda kake gani, bayan ka saka duk wani bayanai da kake so ka saka, to a nan ga wani guri inda aka rubuta "Sign up". Kawai sai kai clicking a kansa. Inda kana yin clicking zai watso maka wannan fuskar kamar haka. Sai kai login, ma'ana ka saka username ɗinka a nan farko, wanda a na ƙasa kuma zaka zo ka saka password ɗinka, wanda bayan ka saka kamar haka, sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta "Sign in". Inda kana yin sign in zai ɗan yi searching kamar haka, sannan zai buɗe maka fuskar application ɗin. Bayan ya buɗe maka fuskar application ɗin kamar haka, to a cikinsa zaka ga duk wani abu da kake buƙata, wanda a cikin wannan bidiyo yanzu zamu yi muku bayanin shi wannan application ɗin. Duk wani abu da kake buƙata zaka samu a cikin wannan application ɗin, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wanda bayani na farko da zamu fara yi muku shine akan wannan line, gashi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin, gashi nan inda aka rubuta fund wallet. Kawai zaka shiga cikin sa, wanda idan kana so ka yi recharge a cikin wannan application ɗin, idan kana so ka yi recharging saboda sayan data ko sayan kati da dai sauransu, to zaka yi amfani da wannan hanyar wajen yin wannan recharge ɗin. Gashi nan Monify ATM, wanda zaka saka ATM card ɗinka, wanda kawai kana so ka saka kuɗi zaka yi recharging a duk lokacin da kaga dama. Haka zalika akwai wannan automated bank transfer, wanda shi kuma idan ka shiga kamar haka za a baka account number, gashi nan. Wannan account number ɗin zaka yi amfani da shi wajen ka je ka tura kuɗi, wanda kana tura, gashi nan an rubuta maka "Pay into the account below, your wallet will be funded automatically", wanda hakan yana nufin cewar idan ka saka kuɗi ko kuma idan ka tura kuɗi a cikin wannan account number ɗin, to kawai wallet ɗinka wannan kuɗin zai je shi, zai funding a ciki, wanda zaka iya sayan data da shi, zaka iya sayan kati, zaka iya sayan duk abin da kaga dama a cikin wannan application ɗin. Bayan nan sai wannan gurin transaction, wanda shine duk wani transaction da kai, ko kuɗi ka sa ko kuɗi ka cire ko kuma data ka siya ko ma menene, duka anan zaka gani. In ma bill ka biya, in ma withdrawal ɗin kuɗin ka kai, in ma airtime ka siya ko recharge card ka siya ko ma dai me kai, duka zaka gani a cikin wannan gurin da aka rubuta transaction. Wanda wannan gurin kuma kamar yadda kake gani, guri ne wanda idan ka gayyato mutum, ko mutum nawa ka gayyato, zaka ga an baka kuɗin da zaka ga an baka adadin ladan da za a baka na gayyato mutanen da kai. Duk adadin mutanen da ka gayyato zaka ga kuɗin ka anan. Haka zalika kuma duk adadin kuɗin da ka saka zaka gan shi a wannan gurin, gashi nan kamar yadda kake gani. Ra'ayinka ne ka ɓoye shi, ra'ayinka ne kuma ka bar shi a buɗe, duk yanda ka ga dama. To da yake wannan sabon account ne, kun ga ba kuɗi a cikin sa, amma za mu nuna muku yanda ake recharging a cikin wannan application din yanzu. Haka zalika kuma zaka iya saka kuɗi a cikin wannan application din ta hanyar airtime.
Ma'ana ta hanyar kati, zaka iya tura kuɗi ta hanyar kati kuma ya shigo, ya zamana cewa kamar kayi depositing ko kuma in ce kayi recharging na shi wannan application din. Zaka iya amfani da airtime, wanda idan kai clicking kamar haka, gashi nan za a baka select, zaka zaɓi abin nan network ɗin da kake so ka yi amfani da shi wajen tura kuɗin. Airtel ne, MTN ne, in Glo ne, in ma menene, duka dai zaka gani a nan. Wanda bayan ka zaɓa kamar haka, zaka zo ka zaɓi amount nawa kake so ka turo, sannan kuma zaka zo ka saka lambar wayar da kake so ka yi amfani da ita wajen turo shi wannan kuɗin. Wanda kana turowa shikenan, kawai zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta "I have check", okay, check if you want to use it to fund wallet as transfer to bank. Gashi nan kawai sai ka zo kai clicking inda kana clicking, sai ka danna proceed, wanda daga nan kawai zaka je ka turo wannan kuɗin. Kana turowa, su kuma suna gani, za su yi maka funding a cikin wannan wallet din naka na cikin wannan platform. Sai babban muhimmancin wannan platform din wanda zaka iya amfani da shi wajen ka sayi data. Ga guri na an rubuta buy data, ga guri an rubuta kuma buy airtime, wanda shi kuma zaka yi amfani da shi wajen sayan kati. Sannan kuma ga bill payment, wanda idan kana da wani bill ko na wutan NEPA ko na menene ko na ruwa, zaka iya amfani da shi. Zaka iya amfani da wannan gurin sai ka biya bill ɗinka kana zaune a gida, ba sai ka je kana wani wahalar da kanka ko kana yawo ba. To gashi nan dai, ga kuma airtime to cash, wanda idan kana da kati zaka iya ka sayar musu, su kuma su biya ka da kuɗi. Ma'ana zaka iya transfer kati a cikin wannan application ɗin, su kuma za su iya mayar maka shi kuɗi, wanda idan ka shiga ciki duka zaka gani. Ga transfer, wanda zaka yi transfer ɗin kuɗi daga account ɗinka zuwa wani account ɗin, ko kuma daga account ɗin wani zuwa account ɗinka da dai sauransu. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. Saboda haka zamu nuna muku yadda ake sayan data da kuma ire-iren data da suke da shi, saboda suna da data mai sauƙi. Wannan application din yana da data mai sauƙi, ba laifi. Saboda haka zaka clicking a wannan gurin da aka rubuta select network. Daga nan zai watso maka wannan fuskokin. Gashi nan, wannan su ne iya network din da ake amfani da shi a cikin wannan application. Akwai MTN, akwai Glo, akwai Airtel, akwai Nine Mobile. Saboda haka zaka zo ka zaɓi wanda kake gani. Misali, mu yanzu bari mu yi amfani da misali MTN. Za mu zo mu yi amfani da MTN. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za mu zo mu zaɓi data, za mu zaɓi way ɗin da muke so mu sayi datar mu. Misali, gashi nan akwai SME, wanda idan kana amfani da irin su Data Way da dai sauran application na sayan data, akwai duka irin waɗannan hanyoyin zaka gani. Akwai SME, akwai corporate, sannan kuma akwai gifting. Duka zaka iya amfani da waɗannan hanyoyin wajen sayan datar ka. Misali, bari mu shiga wannan SME din. Gashi nan select plan. Gashi nan 1 gig suna sai da ita akan naira 240 ne kacal, instead of sauran application za ga wasu 200 da a 250, wasu da 45. Kaga wannan yana da sauƙi. Haka zalika a sauran zaka ga kuma wannan 2 gig din 490 zuwa 500 ma duka ana sayarwa a sauran application din, amma wannan kun ga 480 ne. Kaga idan kana harkar data, zaka iya zuwa ka saya, kai ma ka sayar, ka saya ka tura wanda kake so ka tura ya baka kuɗin ka. Kaga nan kuma 3 gig a can ana sayar da ita 800, har wasu ma har 850 zuwa sama, amma kuma zaka ga anan 3 gig yana naira 720. Nan kuma ga 5 gig, wanda shi kuma farashinsa akan naira 100 a naira 1200 ne kacal, kuma na tsawon kwana 30. Duka validation ɗinsu 30 days ne, ba wai irin sauran ba ne zaka ga 7 days, wani kuma 14 days. Wannan kuma zaka ga 30 days ne. Haka zalika ga 10 gig, wanda gaba ɗaya yanda ake sai da ita 2400 ne, kuma ita ma na tsawon kwana 30. To zaka iya amfani da wannan application din, wanda idan ka zaba, misali in 1 gig kake so ka saya, zaka zo ka zaɓi 1 gig ɗinka, wanda anan kuma zaka saka lambar wayar da kake so ka saya wa datar. Kaga kenan zaka iya ka shigo ta cikin wannan application ɗin ka tura mutum data ya biya ka. Idan zaka saya akan naira 240, kai kuma zaka iya sayarwa akan naira 300 ko naira 280, ka ci naira 40. Kaga idan kana da irin shagon caji da dai sauransu, duka zaka iya amfani da wannan, wanda bayan ka saka lambar waya zaka zo ka danna wannan gurin bypass number validator for ported number. Kawai sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta buy now, wanda kawai a take a lokacin zaka ga datar ka taje insha Allah cikin sauƙi. Saboda haka kaga wannan application zai taimaka maka sosai wajen sayan data cikin sauƙi. Sai kuma nan inda aka rubuta buy airtime, wanda shi ma zaka zo ka zaɓi network, wanda idan ka zaɓa zaka zo ka zaɓi adadin wanda kake so ka saya. Gashi nan tsare-tsaren, ga VTU, ga kuma share and sell, wanda an fa amfani da VTU, amma kai ma zaka iya amfani da wannan share and sell din. Duk wanda dai ka gani zai maka, zaka iya amfani da shi. Wanda idan ka zaɓa, sai ka zo ka zaɓa amount din na nawa kake so ka saya. Misali, kana so ka sai na 1000, nan kuma zaka zo ka saka lambar wayar da kake so ka tura katin. To kaga wannan ma zaka iya amfani da shi wajen ka saka kuɗi a ciki ka dinga sai da kati cikin wannan ta hanyar yin transfer, wanda duk wanda ya zo sayan kati kawai zaka karɓi lambar wayarsa ne ka tura masa katin sa, yana zaune a gida. Kamar yadda kuke gani, idan ka sayi na 1000 zaka saya naira 980 ne, ka samu ragin naira 20. Haka zalika idan ka sayi na naira 100, bari mu ga, idan ka sayi na naira 100 zai zo maka a 98. Yana dai da sauƙi, zai zama na cewa kaga zaka ke samun sauƙi koya ne a cikin wannan application din, wanda idan kana sayan kati da yawa zai taimaka maka sosai wajen sayan kati cikin sauƙi. To wannan application din yana da amfani wajen ka sayi kati ko ka sayi data ka yi amfani da shi. Haka zalika wajen transfer kuɗaɗe, zaka iya ka tura kuɗi ko kuma a turo maka. Saboda haka zai iya zama kamar wallet ɗinka, ko kuma in ce kamar a Application da zaka yi amfani da shi kamar banki wanda zaka iya ajiyar kuɗi a ciki, haka zalika kuma zaka iya tura duk wanda kake so ka tura kuɗi. Saboda haka waɗanda misali ba su da banki ko ba su amfani da banki za su iya amfani da wannan. Duk lokacin kawai da aka abin nan din suke so a turo musu kuɗi, kawai za su yi funding ta cikin wannan application din, kaga kuɗin su zai zauna. Kuma duk lokacin da suke so su yi transfer, za su karɓi lambar wanda suke so su masa transfer su. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.